Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina so zan yi magana ne akan wani bidiyo ko kuma hotuna da yake ta yawo a social media, inda ake alkanta wannan ainihin hotuna da cewa sojojin Najeriya ne suka ainihin afka ma 'yan ta'adda da suke addaban Kaduna, Katsina, Zamfara da da makamantansu. Wanda aka nuno gawawwaki da kuma bindigogi har da ainihin jirgin sama wanda ake tunanin cewa shi wannan jirgin yaƙi na soja shi wannan abu. To da za a ɗan ƙoƙarta a yi bincike ƙwarai a gano lamarin abin, za a gane ba haka labarin yake ba, ba kuma a Najeriya abin ya faru ba. Wannan abu ya faru ne a ainihin ƙasar Mali, kuma wayannan mutane da aka kakkashe ɗin nan da kuma makaman da aka kama ba ainihin a Najeriya ba ne, irin masu kirarin jihadi ne. Wannan abu za mu iya cewa ya faru da su, aka kakkashe su da makamantansu. Domin za ka ga bidiyo ana ta cewa wai ai Najeriya ne, kaza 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 da ainihin makamantansu. Wani ma kira na ya ce ai gashi nan Salinga, wayannan bandit da suke kashe mutane a Kaduna, wanda suka kama mutane a jirgin ƙasa ɗin nan, an kakkashe su. Na ce a'a, ya duba da kyau, ba ma 'yan Najeriya ba ne da makamantansu. Yana da kyau a maka bincike ƙwarai da gaske, duk da an san social media dama guri ne na kowa ma ɗan jarida ne za a abin nan. To mu da muke ƙoƙarin koyan aikin jarida muna ƙoƙarin mu ɗan yi bincike kafin mu kawo ainihin labari, duk da akan samu kurakurai wani lokaci. To amma dai gaskiya mukan yi bincike. Wannan abu ba a Najeriya ya faru ba, ba kuma ba 'yan ta'addan ainihin Zamfara, Katsina ba ne da makamantansu, a ba ma 'yan Najeriya ba ne. Muna fata Allah shi taimake mu. Magana na biyu da zan yi kuma shine dangane da binciko wa'insu matsafa da aka yi a Benin, inda ganin idon ku za ku iya ganin yadda aka samu gawawwakin mutane wanda ke an riga an yi tsafi da su, ma'ana an shanye jininsu, aka cire ainihin kayan cikinsu, aka kyafe su kamar yadda ake kyafe ainihin kifi. To za mu iya cewa jami'an tsaro na Najeriya sun yi ƙoƙari ƙwarai gurin gano wannan gida da kuma ainihin kama wayannan mutane. Duk da yadda labarin ya zo mana, ba ƙaramin artabu aka yi ba kafin ma a gane su, domin matsafa ne na gaya. To sai aka samu waɗansu kuma su ma gwarzaye a cikin jami'an tsaro, inda su ma suka far musu. Nan dai aka yi har aka kama su, aka ƙoƙona abin da aka ƙona. Ga su za ku iya gani, ganin idon ku za ku iya ganin yadda 'yan adam ne wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kyauta. Allah, Allah, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana sauƙin wannan fitintunu da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya da sauran duniya baki ɗaya. Muna fata Allah ya ƙara ma ainihin jami'an tsaron mu a ko ina suke ƙarfi da kuma ƙaimi da kuma bajinta, da kuma za mu iya cewa ya kare su akan ayyukan da suke yi gurin gano wanda suke ainihin cutar da al'umma. Da wannan kuma muke ƙoƙarin muna ƙara kiran gwamnatin Najeriya da ta ƙara ƙaimi gurin inganta wannan aikin jami'an tsaro ɗin nan da ainihin biya musu buƙatunsu, domin mutanen nan ana kashe su. Bayan da za a zo a ce ana faɗin irin ababen da ke faruwa na zan iya cewa wanda ba daɗin ji. Amma magana na gaskiya, jami'an tsaron Najeriya suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma kuma gwamnati ki ƙara ƙaimi gurin inganta su, gurin ainihin ko da wayansu da suka rasa rayukansu, to ya kamata a tattali iyalansu da ainihin makamantansu. Wannan zai ƙara mu na baya ƙwarin gwiwa, ko da yau mu rasa ranmu a gurin bauta ma ƙasarmu, yi ma ƙasarmu hidima, to za a kyautata ma iyalanmu. Domin wallahi wayansu idan suka ainihin salwantar da rayuwansu, iyalansu suna shiga wani matsanancin hali, kaga su ne suke bara da makamantansu. To muna fata Allah ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah sa wannan abu da muke gani ya zama tarihi nan gaba, sai dai kawai a ce oh, lokaci kaza an taɓa yi, kamar lokacin da yanzu misali wanda yake shekara 40 zuwa sama ya tuna Anini. Yau ina Anini yake? Ya zama tarihi. To muna fata duk wanda yake azzalumi ne a bayan ƙasa, tunda muna magana a ƙasarmu ne, to duk wanda yake azzalumi ne a wannan ƙasa tamu na Najeriya, yana cutar da al'umma, Ubangiji Allah ka kauda mana da shi, Allah ka kauda mana da shi, ka dawo mana da adalci a bayan ƙasa. Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana sharing ɗin videos ɗinmu a kowane ɓangare, ana liking kuma ana commenting. Mun gode.